Tarba mai daraja ga shugaba mai matuƙar farin jini. Yau shekaru 7 kenan tunda shugaba Obama ya yi jawabi ga majalisun dokokin ƙasar. Kuma zauren majalisar ya kaure da tafihi daga waɗanda ya sha takun saƙa da su lokacin da ya fara jawabinsa na ƙarshe.
And for this final one,
A wannan jawabi na na ƙarshe zan yi ƙoƙari in takaita.
I'm going to try to make it a little shorter.
Bai sanar da wasu manyan sauye-sauye ba, ya kare matakan da ya ɗauka ne a matsayin shugaban ƙasa da kuma tafarkin ƙasar.
But for my final address to this chamber, I don't want to just talk about next year.
Ya kuma yi amfani da jawabin domin caccakar Donald Trump, wanda ya ce a hana musulmi shiga Amurka.
When politicians insult Muslims, whether abroad or our fellow citizens,
Idan 'yan siyasa suna zagin musulmi, walau a ƙasar waje suke ko Amurkawa ne 'yan uwanmu.
when a mosque is vandalized,
Idan an rushe masallaci ko an yi wa ɗan yaro musulmi habaici, hakan ba zai tabbatar da tsaronmu ba.
kid is called names, it doesn't make us safe.
Gaskiyar magana kenan. Hakan zai zubar mana da mutunci a idon duniya.
That's not telling the way.
Ya kuma ce yana son ƙasar ta cimma wani babban buri.
For the loved ones we've all lost, for the families that we can still save, let's make America the country that cures cancer once and for all.
Domin girmama 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya da kuma kare rayukan waɗanda suke raye, ya kamata Amurka ta kasance ƙasar farko da za ta gano maganin cutar daji.
Tsaurara matakan mallakar bindiga na daga cikin batutuwan da aka samu rashin jituwa a kansu tsakanin Obama da manyan 'yan siyasar ƙasar. A ƙasa da shekara guda za a yi sabon shugaba a fadar White House da ma sabbin 'yan majalisar dokoki. Saboda haka watannin da ke tafe na da muhimmanci wajen baiwa Obama muhalli a tarihin Amurka.